Kanin labaran duniya. 'Yan Najeriya za su yi ƙari akan abin da suke biya a duk lokacin da suka yi amfani da na'urar ATM wajen cire kuɗi. An buɗe taron majalisar ministocin ƙungiyoyin ƙungiyar ƙasashen tarayyar Afirka birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha. Amurka ta ce ta maida iyakokin Ukraine kamar yadda suke gabanin shekarar 2014 abu ne da ba zai yiwu ba. To ga labaran daki-daki. Babban bankin Najeriya ya ƙara kuɗin da ake caji a duk lokacin da 'yan ƙasar suka yi amfani da tsarin cire kuɗi ta na'urar ATM. A ƙarƙashin wannan tsarin za a dinga cire naira 200 a kan kowace naira 20,000 a bankuna daga ranar 1 ga watan gobe. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da rahoto a kai.
Farashin cirar kuɗin a yanzu ya tashi daga naira 35 zuwa naira 100. Bayanin da ke cikin sanarwar ya kuma ƙara da cewa idan mutum ya yi amfani da na'urar ATM wadda ba a jikin banki ko a cikin bankin take ba, to za a caji mutum ƙarin naira 500 baya ga naira 100 ta farko. Ko ya al'umma suka kalli batun? Ga abin da wasu ke cewa.
Kwanaki an yi na wanda in ka tura kuɗi za a ciran ma charges, kai da aka turo kuɗi za a ciran ma naira 50 dai ya kai 10,000. So mutane suna kuka da wannan. Yanzu kuma a zo a ce an ƙara wani sabon charges ɗin ya har don talaka ya samu sauƙi ne, bai kamata ya kasance cewa wayannan abubuwa ana ta ƙara su ba.
Ban ji daɗin wannan ƙari da aka yi ba sakamakon yanayin da ake ciki a wannan ƙasa. Bai kamata a ce, ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙari ta dakatar da abin, a taimaka a fitar da mutane daga wannan halin da ake ciki.
Kwamar Suleiman Sa'id Dan Baiwa masanin tattalin arziki ne, ya yi mana ƙarin haske game da batun.
Mutane da yawa suna ganin cewa bankin ma ba dole ne su kai kuɗin su ba. Ita gwamnatin tarayya kullum tana ƙoƙari ta ƙara cewa ai al'umma su kai kuɗi banki, ai cashless policy, cashless policy. To idan ya kasance kuma ita gwamnati tana ƙara sa musu wa'insu haraje haraje wa'anda zai kasance mutane suna ganin ana ciran musu kuɗi, da yawa za su daina kai kuɗaɗen su banki. Da buƙatar gwamnatin tarayya ta dakatar da wannan ƙari ko kuma ta inganta shi, ta kawo sauƙi ta inda al'umma za su ga cewa eh, abin bai musu tsauri ba.
Ƙarin dai yana zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke kokawa kan ƙarin kuɗin kiran waya.
To kai da Aisha Shehu Kabara. Mahukuntan hukumar 'yan sandan Najeriya sun amsa tambayoyi daga majalisar dattawar ƙasar akan ɓacewar bindigogi da adadinsu ya kai 3,997, kamar yadda yake a ƙunshi a rahoton ofishin mai binciken kuɗi na shekarar 2019. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da babban sufeto janar na 'yan sandan ƙasar ya nemi afuwar kwamitin bin diddigi na majalisar akan rashin amsar gayyatar da ya yi masa a baya domin ya bayani akan rahoton na ofishin mai binciken. Sassan Najeriya sun fada cikin duhu sakamakon sake lalacewar babbar tashar da ke samarwa ƙasar wutar lantarki a jiya Laraba, karo na biyu kenan cikin wannan shekarar. Rahotanni sun ce lalacewar ta faru ne da misalin ƙarfe 11:30 a safiyar ranar Larabar, kuma har yanzu kamfanin samar da wutar lantarkin na ƙasar bai yi bayanin dalilin matsalar da aka samu ba. Mahukunta a jamhuriyar Benin sun buƙaci jakadan ƙasar da ke Nijar da ya koma gida, a wani mataki da ake ganin cewa baya rasa nasaba da yadda ya yi fito fili ya nemi afuwar al'ummar Nijar dangane da rawar da Benin ta taka wajen aiwatar da takunkuman ECOWAS bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar. Jakadan mai suna Gildas Agonkan ya yi wannan furici a ranar 1 ga watan Fabrairun nan da muke ciki, lokacin da yake gabatar da jawabi a wani bikin yaye ɗalibai da aka gudanar, inda yake nuna dama a game da wahalhalun da Nijar ta fuskanta sanadiyar matakan da aka ɗauka biyo bayan kifar da gwamnatin demokaradiyya a shekarar 2023. Gamayyar ƙungiyar masu sauraro da kiran waya a manyan gidajen rediyo da ke sassan duniya da kuma na ƙasa a nahiyar Afirka reshen jihar Damagaram na jamhuriyar Nijar sun shirya wani biki domin nuna mahimmancin rediyo ga ɗan adam da kuma irin amfani da take da shi a fannoni da dama. To sai dai bikin na gudana ne a lokacin da ƙasar Nijar ke hana watsa shirye-shiryen wasu gidajen rediyon ƙasashen waje da suka shahara a yankin. Ga rahoton da muka haɗa muku.
Samun labarai da faɗakarwa da wayar da kai da kuma nishaɗantarwa ɓangarori ne da rediyo ta daɗe tana bayar da muhimmiyar gudunmawa a kai, abin da ya sa wasu ke kallanta a matsayin wata jami'a.
Isa Salisu ya shafe shekaru yana bibiyar gidajen rediyo.
Kai, duk abin da kake tamanin kamar dan makaranta ya sani, muna sane da shi a radiyo kuma muka ji.
To bikin ranar rediyon na bana dai ya zo ma'abota wasu manyan gidajen rediyo na ƙasashen ƙetare irin su RFI da Alami, saboda yadda gwamnati ta hana watsa shirye-shiryensu, lamarin da Malam Sani ya ce yana mishi ciwo.
Kamar RFI Hausa, BBC ba su bari na wannan in dai dare na da lahiya, dole sai da na samu radio mai kama dogon zango, saboda mu talakawa labarin wannan muna amfana da shi sosai.
To duk da hana watsa shirye-shiryen na wasu manyan gidajen rediyo dai, masu sauraron na bibiyar su ta hanyoyi da dama, in ji Babaye Lafe da ke aika saƙonni.
Muna bibi manyan-manyan gidajen radika ta intanet.
To wani ƙarin ƙalubale da a yanzu ke gaban rediyo shine ci gaban zamani na karɓar kafafen sada zumunta, abin da ya sa ƙungiyar masu sauraron rediyo a jamhuriyar Nijar shirya karkatar da bikin na bana wajen nuna matsayinta, kamar yadda Mamman Sani Dauda Cinwaza ya bayyana.
To wannan rana abin da ya sa muka shirya ta don saboda mu gwada ma duniya da ma al'umma muhimmancin radiyo. Muna fatan dai Allah ya sa a ce an maido da dukkan wannan kafofin watsa labarai.
To a gaida Nura Ado Suleiman. Shugaban Kamaru Paul Biya mafi yawan shekaru a duniya ya cika shekaru 90, watan shugaba mafi yawan shekaru kenan a duniya ya cika shekaru 92 da haihuwa a wannan Alhamis, bayan shafe sama da shekaru 40 akan karagar mulkin ƙasar, kuma har yanzu zai takar neman shugabancin ƙasar a babban zaɓen shekara mai wannan shekarar. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. A safiyar jiya Laraba ne ministocin harkokin wajen ƙasashen Afirka suka taru a Addis Ababa na ƙasar Habasha da nufin tattauna batutuwan da shugabannin ƙasashe za su mayar da hankali a zaman taron na gobe Asabar, na watan na ranar Asabar kenan. Faki Muhammad, ɗan ƙasar Chadi mai mukamin shugaban zartarwa na ƙungiyar tarayyar Afirka da ya share shekaru 8 a wannan mukami, ya ambato wasu daga cikin matsaloli da wannan ƙungiya ke fuskanta.
Des violents conflits continuent de tuer à une large échelle en Afrique.
Yaƙe-yaƙe mafi muni na ci gaba da haddasa rasa rayuka a Afirka.
Le Soudan et l'Est de la République démocratique du Congo en sont les théâtres les plus poignants, les plus dramatiques à tous égards.
Sudan da gabacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo tamkar wata shaida ce na yanayi mafi muni da ake cikinsa.
Le difficile financement de notre organisation continue de peser lourd sur son efficacité et son indépendance de décision.
Matsaloli na samar da kuɗaɗen tafiyar da ayyuka na wannan ƙungiya na daga cikin ababen da ke hana ruwa gudu a ayyukan da muke da su, tasiri da kuma wasu daga cikin matakai da ya dace mu ɗauka a kai.
L'affaiblissement de la solidarité africaine et l'affaissement de son âme porteuse, le panafricanisme émoussent nos ardeurs à l'échelle continentale et internationale.
Rashin haɗin kai ta fuskar magana da murya ɗaya a ƙarƙashin tsarin dafawa juna na ƙasashen Afirka da kuma rashin nuna jajircewa da ƙarfi da ya dace a tsarin samar da Afirka ɗaya ƙarƙashin tsari da ya dace na daga cikin ababen da ke kawo mana rauni a idanun duniya gabaki ɗaya.
Cette situation est d'autant préoccupante que nous nous trouvons à un moment où le multilatéralisme semble devoir faire face à de nouveaux défis et des coups de boutoir venus d'outre-Atlantique.
Wannan al'amari na matuƙar tayar da hankali a wani lokaci da yanayin siyasar yankin ke fuskantar tarin ƙalubale daga yankin Atlantika. Ya dace mu farga a wannan lokaci kuma a yau.
Il nous faut donc nous ressaisir et le faire ici et maintenant.
Musa Faki Muhammad kenan. Senegal da Faransa sun ba da sanarwar kafa wani kwamitin haɗin gwiwa domin shirya janyewar dakarun Faransa daga ƙasar ta yankin yammacin Afirka tare da mika sansanoninta na ƙasar zuwa ƙarshen shekarar 2025, kamar yadda wata sanarwa da suka fitar a jiya Laraba ta nuna. A ƙasar Libya, wani minista ya samu raunuka sakamakon yunkurin watan kashe shi da aka yi a babban birnin ƙasar Tripoli a jiya Laraba kenan, kamar yadda gwamnatin haɗin kan ƙasar ta bayyana a wata sanarwa. Gwamnatin, wadda ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya, ta yitar da harin da aka kai kan ministan harkokin majalisar zartaswar ƙasar Adel Juma, bayan da wasu suka yi harbi da bindiga akan motar da yake ciki. Ƙungiyar kare hakkin Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce shigar Ukraine ƙungiyar tsaro ta NATO ba zai yiwu ba, inda ya bayani da ke nuni da cewa dole Ukraine ɗin ta yi watsi da fatan samun iyakokinta daidai yadda suke kafin shekarar 2014. Ga kaɗan daga jawabinsa.
But we must start by recognizing that returning to Ukraine's pre-2014 borders is an unrealistic objective.
Dole ne mu fara da fahimtar cewa dawowa da iyakokin Ukraine kamar yadda suke a shekarar 2014 abu ne da ba zai yiwu ba.
Chasing this illusionary goal will only prolong the war and cause more suffering.
Ƙoƙarin cimma wannan muradin ba zai tsawaita yaƙin ne kawai ba, ya kuma haddasa ƙarin wahalhalu.
A durable peace for Ukraine must include robust security guarantees to ensure that war will not begin again.
Wajibi ne samun zaman lafiya mai ɗorewa a Ukraine ya ƙunshi tabbaci na tsaro domin tabbatar da cewa yaƙin bai sake barkewa ba.
The United States does.
Wata fassarar kalaman ministan tsaron, watan sakataren tsaron Amurka kenan. 'Yan Najeriya na ci gaba da gabatar da korafe-korafe sakamakon sabbin harajin da aka ɗora musu na cire kuɗaɗe a bankuna da kuma kirar waya. Kamfanonin sadarwar ƙasar sun sanar da ƙarin kashi 50 na kuɗin kiran waya, yayin da Babban Bankin Najeriya ya sanar da ƙara harajin da ake cira a kan cire kuɗi ta ATM zuwa ₦100, a watan zuwa ₦100 akan kowace naira 20, 20,000. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin tattalin arziki Alhaji Kabir Muhammad Baba, kuma ga yadda zanta wasu ta gudana.
To, Alhaji Kabir Muhammad Baba, da farko me zaka ce a kan wannan sabbin haraji?
To, Alhaji Bashir, alal hakika wato gwamnati bata kyauta wa mutane ba, sabili da wayannan harajin ba lallai ba ne a ƙara, saboda wahalar rayuwa ne za ta ƙara hawa kan mutane. A da Central Bank ta ƙara irin wannan harajin, to ita da kanta da aka yi kuka ta ga cewa bai dace ba, kuma in ka lura a ce za ka yi transaction a banki da kuɗinka za a cire maka ₦100, wanda suka ce har zai kai zuwa ₦450, kaga ya zama zalunci, kuma kuɗi ne masu ɗimbin yawa. Idan mutum miliyan 200 za su yi bankin transaction a rana guda, aka ce kowa za a cire masa ₦100 100, kana tsamman biliyan nawa ne za a caza? Ko me za a yi da kuɗin? Aga ya kamata gwamnati take duba irin wayannan abubuwan don ta tausaya wa mutane, saboda a sauƙaƙa wa mutane sauƙin rayuwa. Haka nan ma na waya, za ka ga cewa kamfanin saboda babu doka da ta hana su ko kuma ta ƙayyade musu cewa ko da za a yi ƙari, a yi ƙari yadda ya dace da yadda za su iya ɗaukan nauyin tsadar da su ma suka samu. Amma sai a bar su a ce an ƙara kuɗin waya ya kai ko kuɗin data ya kai kamar kashi 50%. Kaga wannan an ninninka wa mutane. Saboda haka wannan haraji gaskiya na wajen waya da kuma na bankin nan gaskiya ba daidai ba ne. Gwamnati ya kamata ta duba ta tausaya wa al'ummata, kuma a kashe abin ma gaba ɗaya, ko kuma dai a dube shi da idon rahama a yi wa mutane sauƙi a kansu.
Ba ka ganin buƙata ce ta sa gwamnatin yin haka, tana bukatan ayyuka ta sauke nauyin da ke kanta, watakila shi yasa ta ɗaukar wannan mataki?
Ito haka ne, tana da buƙatar haraji, amma sai ta duba cewa 'yan ƙasa su kuma meye haƙƙinsu a kanta. Wannan kuɗaɗe ne fa wanda za ka ga cewa an tattara su, kuma nawa ne aka yi appropriating wanda zai iya mutane aiki ba. A ƙarshe sai ka ga cewa wannan kuɗin da za a tara ya yi ending up a pockets ɗin individuals, ko kuma mutane sun ɓarnatar da kuɗin, kuma a ƙarshe za a ga cewa wane ya yi ɓarna na biliyan kaza, kuma haka zai tafi scot free, ba abin da za a yi masa. To maimakon a yi haka, a sauƙaƙewa 'yan ƙasa mana don su ji daɗin rayuwarsu.
A taƙaice kai kana la'akari ne da halin da talakan Najeriya yake ciki, shi yasa kake gabatar da wannan buƙata na dakatar da wannan haraji.
E, ƙwarai da gaske Alhaji Bashir, saboda ai gwamnati ita kanta idan ba za ta kula da talakanta na ƙasa ba da 'yan ƙasarta da kuma halin da suke cikin rayuwa da kuma yadda za ta sauƙaƙa musu rayuwa, don gaba ɗaya ita gwamnatin ba ta da wani ma'ana. Saboda aikin gwamnati kenan dama ta kyautata rayuwar al'ummata, ta tsare musu mutuncinsa, ta kare musu abin tsoro, ta kuma sauƙaƙa musu hidimar rayuwa. To in gwamnati ta zama ba za ta iya yin haka ba, meye amfanin gwamnatin a wajen jama'a? Shi ne al'amarin. Amma ya za a yi a ce gwamnati ba za ta yi la'akari da al'ummata gajiyayyu waɗanda da